To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sira. Na farko sunana Sanata Ahmad Rufa'i Sani Yariman Bakura Sardaunan Zamfara. Kuma ni ɗan takara ne insha Allah na shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. To wannan ya zama ƙalubale ga jam'iyyar APC domin kamar yadda kowa ya sani, ita siyasar Najeriya a ƙuri'u suna arewa. Don haka su 'yan arewa, irin halin da ƙasar nan take ciki, su ma za su buƙaci ita ma jam'iyyar mu ta APC ta hidda ɗan takararta daga arewa. Domin in ka dibi zaɓukan da suka gabata tun daga 1999 sanda aka zaɓi shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, har zuwa zaɓen shugaban ƙasa marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua, har zuwa zaɓen Jonathan da aka yi, har zuwa ga wannan zaɓe da aka yi guda biyu na shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, da wanda ya ci zaɓen da wanda ma ya faɗi, yawancin ƙuri'a da suka samu daga arewa suka same ta. Don haka ina tabbata maka cewa insha Allahu ita ma jam'iyyar mu ta APC ba za ta yi ƙasa da gwiwa ba, za ta diba ta ga wanda ya cancanta cikin APC daga arewa, arewacin Najeriya, ta tsaye da shi, ya so a ɗauko mataimaki daga kudu. To ina ganin wannan tambayar ya kamata a ce 'yan jam'iyya ne za su yi ko shugabannin jam'iyya, domin duk ɗan takarar da ka ga ya hito zai ci shi ya cancanta kuma yana iya kara da kowa. Don haka shi ɗan adam bai kamata har dai musulmi ya tsarkake kanshi ya ce shi ya cancanta ya isa ba. Ya kamata ya fito da kanshi ya faɗi gure-gure abin nan tsare-tsaren da yake da shi ga al'umma da jam'iyya da al'umma su diba su ga abin da ya dace sai su yi amfani da shi. To ita siyasa, mutum in ya fito takara ba shi kaɗai ne yake takara ba. Yana da masoya, yana da abokai, shina da waɗanda suke ba shi goyon baya da haɗin kai wajen yi takara ɗin domin a yi nasara. Don haka ko da Amerika da Ingila da Germany da sauran ƙasashen Turai da nan ƙasashen Afirka, idan ɗan mutum ya fito takara ba shi kaɗai ne zai yi amfani da kuɗinsa ba, ko ya sai fom ko ya yi kamfen. Ba magana sayan fom ba, ita kamfen ita kanta in ka ji fom miliyan 100 a wajen kamfen sai an nemi biliyoyi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Don haka al'umma ne za su haɗu su ba da gudunmawa ɗan takara je sai fom, kuma in ya yi nasara al'umma ce za ta haɗu ta ba da gudunmawa su yi karo-karo don a yi yaƙin neman zaɓe har a kai ga nasara insha Allah. To ai ka ga in ka lura yawon da abin ɗan takarar PDP Wike ya yi da wanda Tambuwal ya yi, Atiku Abubakar bai yi shi ba. Ai shi ɗan siyasa yanzu yau duk 'yan takararmu 28 a ce kowa ya je Sokoto, ya je Lagos, ya je Rivers, ya je Enugu, ya tara mutane ya gana da su. To kuma wa za su zaɓe a can? Kaga a zaɓen share fage a nan za a yi shi Abuja. Jam'iyyar mu ta sa shidda zuwa takwas. 'Yan delegate ɗin nan za su fara zuwa 6 ga wata ko 5 ga wata. To shi ɗan takara a nan ne aikin yake, wanda ya san siyasa. Na hito takara shekara 2007. Na yi takarar gwamna, na sani da ake zaɓe da na delegate ɗin da wanda ba na delegate ba. Don haka ɓata lokaci ne ka hau jirgi ka kwashi mutane ɗi ka je jihohi kana wai kana son ka gana da wanda za su zaɓe ka. Sun ma manta yanzu da abin da ya faru. Na ɗaya, ba a tantance ka an ka tabbatar da kai ɗan takara ne sahihi ba. Sai an tantance ka, yanzu ne ake tantancewa. To ka je ka yawo ka dawo amma ba an ce baka cancanta ka yi takara ba wurin tantancewa me ka yi. Saboda haka rashin sanin siyasa ne, rashin sanin makama ta siyasa shi ka sa ɗan siyasa zai tashi yana yawo wanda bai dace ba.